Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi namu mai albarka, wanda muke tafsirin Alkur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna ranar Talata, 12 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan uku, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, jiya mun fara wannan sura mai albarka, Suratul Mulk, wanda mun yi ayoyi guda biyar a cikin wannan sura mai albarka. Lokaci ya cin mana, wanda a yau insha Allah cikin rahama Allah da ikonsa za mu ɗora karatu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mulk, daga aya ta 6 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. An tunatar da ni cewa yau Laraba ko ba yau Talata ba. Na manta wajen gabatarwa na ce yau Talata maimakon Laraba. To yau Laraba 12 ga wata ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Allah maɗaukin sarki ya buɗe wannan sura mai albarka da tsarkakewa, ya ce dukkan a tsarkaka ta tabbata, ma'ana tsarki ya tabbata ga wannan wanda a hannunsa mulki yake, kuma shi ne wanda yake da iko akan komai, wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin a jarabce ku a ga waye ya fi kyautata aiki, kuma shi ne mabuwayi mai gafara.
Shine wanda ya halicci sammai ɗin nan guda bakwai, ya sanya su a haɗe da juna, ba ka taɓa gani daga cikin halitta ar-Rahman wani abin da yake tafawut, shine saɓani. Aka ce ka mai da ganinka, shin za ka ga abin da yake tsagewa a sama? Sannan ka sake mai da ganinka wannan idanuwan naka karo na biyu, idanuwanka za su dawo ko idonka zai dawo zuwa gare ka yana mai gajiyawa da kuma mai rauni akan ganin wani naƙasu ko wata tawaya a halittun sama. Allah ya ce hakika mun ƙawata saman duniya da fitilu, muka sanya su zamto masu jefewa ga shedanu, kuma mun tanadar wa kafirai azaba wacce take ta sa'ir, ita ce wacce take kunnanniyar wuta. A yau kuma sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa walillazina kafaru, ga waɗanda suka kafurce, bi rabbihim, ga ubangijinsu, azabu jahannam, suna da azabar wutar jahannama. Wa bi'sal masir, makoma ta yi muni idan ta zamto ita ce wutar jahannama, wal iyaz billah. Iza ulqu fiha, Allah ya ce idan aka jefa su a cikinta, waɗannan kafiran aka jefa su cikin wutar jahannama, sami'u laha shahiqan, za su samu a tare da ita wata ƙara shashika, aka ce shine ƙara kamar kukan jaki a cikin wannan wutar. Sami'u laha, ma'ana sami'u laha shahiqan, za su saurara, za su ji daga gare ta shahiqan, wani sauti. Wahiya tafur, alhali tana tafarfasa, ma'ana a lokacin da take tafarfasa ita wannan wutar, aka ce shine kamar a sa ƙwayar dawa ko masara a cikin ruwa wanda yake mai yawa, kaga zai ta juyawa ko cikin wannan, tunda abun ba abincin ne mai yawa da aka zuba ba, kamar a ce an zuba kwano ɗaya misali, amma nan sai aka zuba ƴan ƙwayayyaki a cikin ruwa tafashashe, kaga zai wataya duk inda ya so. To shine idza ulqu fiha, idan aka jefa su a cikin ta ita wannan wutar jahannama, su kafirai, sami'u laha shahiqan, za su ma'ana za su ji tana ƙara, za su samu ƙara a tare da ita. Wa hiya tafur, tana tafarfasa, da kadu tamayyazu min al-ghaiz, Allah ya ce ya kusa da ta tsage na daga abin da yake fushi. Ita wannan wuta ta yi fushi ga kafirai, ta kusa ta tsatsage, ma'ana ta rarrabu ta rarrabu, ta tarwatsu ga wannan kafiran saboda fushin da ta yi. Yawma naqulu li jahannama halim talati wa taqulu hal min mazid. Allah ya ce ranar da za mu ce da wutar jahannama kin cika, kin koshi, sai ta ce hal min mazid, hal min mazid, akwai ƙari, akwai ƙari, akwai ƙari, ai ta zubawa, ai ta zubawa. Amma ta ce a ƙaro, a ƙaro, bai ishan ba, har sai Allah ya saka abin da yake diga digansa kamar yadda aka faɗa a cikin hadisi, sai ta ce kat kat kat, ma'ana ta cika. Can kuma aka ce la'am la'amna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Allah ya ce wallahi sai mun cika wutar jahannam da mutane da aljanu, su ne makamashinta. Aka ce wa qudu hannasu wal hijara, makamashinta su ne mutane da duwatsu. To saboda haka a nan sai aka ce takadu tamayyazu, ta kusa ta tsage, min al-ghaizi, na daga abin da yake fushi. Kullama ulqiya fiha fawjun, duk lokacin da aka jefa wasu jama'a a cikin ta, shine fawj, jama'a kenan, jama'an mutane. Sa'alahum khazanatuha, sai masu tsaranta su tambaye su, su ne khazanatuha, khazin jahannam mufrad, khazanatuha masu tsaron wuta, sai su tambaye su su ce alam ya'atikum nazir, shin wani mai gargaɗi bai zo muku ba har kuka aka kawo ku cikin wannan wuta? Me ya kawo ku cikin ta? Mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Qalu bala, su ce ƙwarai kuwa mai gargaɗi ya zo mana. Kad ja'ana mi nazirun, shine qalu bala, haqiqa tabbas, kad ja'ana nazirun, wani mai gargaɗi ya zo mana. Fakazzabna, sai muka ƙaryata. Wa qulna, muka ce ma nazzalallahu min shay'in, ba abin da Allah ya saukar na daga wani abu. In antum illa fi dalalin kabir, ba ku kasance ba, ma'ana ku ba ku kasance a cikin komai ba face me, fi dalalin kabir, a cikin bata mai girma. Amsa da Allah ya ba su kenan, ƙarya kuke.
Kun faɗi wannan, mai gargaɗi ya zo muku, kun ƙaryata, kun ce ba abin da Allah ya saukar. Sai Allah ya ce in antum, ai ma antum ke, ba abin da kuka kasance a cikin sa ku, illa fi dalalin kabir, face a cikin bata mai girma. Wa qalu, sai suka ce, law kunna nasma'u, da mun kasance muna ji, da muna jin magana, magana da za mu ji mu fahimta shine da mun kasance masu jin magana. Aw na aqilu, da mun kasance kuma masu, ko mun kasance masu hankali. Ma kunna fi ashabi sa'ir, da mu kasance daga cikin ma'abota wutar sa'ir ba. In dai da muna jin magana, da kuma mun zamto masu hankali a duniya, to da lallai ba mu kasance daga cikin ƴan wutar sa'ir ba a yau. Fa'tarafu bi dhanbihim, Allah ya ce sai suka yi ikirari da zunubinsu. Itiraf shine mutum ya tabbatar da cewa ni mai sako ne, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ya faɗa. Shine fa'tarafu bi dhanbihim, suka yi ikirari da wannan zunubin nasu da kansu. Sai aka ce fasuhqan li ashabi sa'ir, ya nesanta, ma'ana an nesanta waɗannan 'yan wutar sa'ir da samun rahama, shine fasuhqan, nisa ya tabbata li ashabi sa'ir, ga ma'abota wutar sa'ir, an nesanta su daga samun rahama Allah maɗaukakin sarki. Waɗannan ayoyi masu albarka, Allah maɗaukin sarki ya ba da labarin cewa waɗanda suka kafirce ubangijinsu a duniya suna da azabar wutar jahannama, shine sakamakonsu. Kuma idan ta zamto wutar jahannama ita ce makoma, to lallai makoma ta yi muni, mafi munin makoma kenan a ce mutum makomarsa ita ce wutar jahannama. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lizalimin min ansar. Aka ce ya Ubangiji, duk wanda ka shigar da shi wuta to lallai ya wulaƙanta. Ba za ka ce aka zaitahu ba, Allah ne wulaƙanta shi, ya wulaƙanta da kansa. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Ba mu muka zalunce su ba, in ji Allah, su suka zalunci kawunansu. Allah baya zalunci. Duk wanda ka tsince shi a wani gida, ko dai aljanna ko wuta, shi ya jawa kansa, ma'ana aikinsa ne ya kai shi, ba wai Allah ne ya zalunce shi ya saka shi a wuta ba. A'a, Allah baya zalunci, Allah adali ne, Allah mai adalci. To shine aka ce lallai makoma ta yi muni in ta zamto wutar jahannama. Aka ce idan aka jefa su a cikinta, sami'u laha shahiqan, za su samu abin da yake ƙara tare da ita. Ibnu Jarir yake cewa shine asyah, ƙara, za ta dinga kururuwa da ƙara ita wannan wutar. Wa hiya tafur, as-Sauri yake cewa tagali bihim kama yaglil hab al-qalil fil ma'il kasir, za ta dinga tafarfasa su, ta ringa tafarfasa su, in ji Sauri, kamar yanda ake sanya mana ƙwayar abinci kaɗan a cikin ruwa mai yawa, haka za ta ringa tafarfasa su, ta ringa tafarfasa. Hiya tafur, tana tafarfasa su, take tafarfasawa. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. To wannan shine wahiya tafur din. Takadu tamayyazu min al-ghayz, aka ce ta kusa me ta tsatsage daga fushi da ta yi. Wasu malamai suka ce ai takadu yanfasilu ba'daha min ba'd min shiddati ghaiziha alaihim wa han ma'ana wa hinaqiha alaihim. Ta kusa me ta rarraba abin da yake sashen ta ya rabu da sashi saboda tsananin fushin da ta yi waɗannan kafirai, saboda fushi, ma'ana tsananin fushi da ta yi da su, ba sassauci. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa zuqu azabal hariq. Haka Allah ya ce duk lokacin da suka yi nufin za su fito, bala'i yayi bala'i, suna neman za su fice daga ƙofar wutar jahannam, sai a ce u'idu fiha, ku koma cikin ta, wa zuqu azabal hariq, ku ɗanɗani wuta mai ƙuna, wuta ta gobara. In suka taho za su fito, a kora su, a ce ku koma, ku koma cikin wannan wuta. To shine ake nufi a nan, wannan wutar ta kusa ta rarrabu, ta rarrabu a gare su saboda tsananin fushi da ta yi. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha, duk lokacin da aka jefa wasu jama'a a cikinta, ita wannan wuta, sa'alahum khazanatuha, sai wanda suke masu tsaranta su tambaye su, alam ya'tikum nazir, shin wani mai gargaɗi bai zo muku ba? Qalu bala, sai su ce tabbas, qad ja'ana naziru, mai gargaɗi ya zo mana.
Fakazzabna, muka ƙaryata, wa qulna ma nazzalallahu min shay, muka ce ba wani abun da Allah ya sauka. In antum illa fi dalalin kabir. Allah ya ce ba ma'ana ba kasance a cikin komai ba face a cikin bata mai girma. Anan Allah subhanahu wata'ala yana ambatan adalcinsa ga halittu ta yanda baya azabtar da kowa sai bayan an tsayar da hujja a kansa ta hanyar aiko manzanni ga wannan bawa. Shine yanda za a yanke hujja li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujja, dan kada mutane ya zamto suna da hujja akan Allah su ce ai ba turo musu manzo ba, ba turo musu wanda ya isa musu da saƙon Allah ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce ba ma kasancewa wanda za mu azabtar da wasu al'umma face sai mun tura musu manzo wanda zai musu gargaɗi ga hanyar daidai ga kuma wacce take ba ta daidai ba. To a nan Allah maɗaukin sarki ya bayyana adalcinsa ga halittu cewa ba wanda zai azabtar da shi har sai an tsaye da hujjar da za ta sa a masa azaba ta hanyar aika masa manzanni wanda za su nuna masa daidai da abin da yake ba daidai ba. Amma kunna mu'azzibina hatta na ba sa rasula, kamar yadda aka faɗa a waccan ayar. Wata aya Allah yake cewa hatta iza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin qila dukhulu abwaaba jahannama khalidina fiha fa bi'sa maswal mutakabbirin. Allah yake cewa lokacin da har sai ya zamto an zo da su ‘yan wuta, za a buɗe musu ƙofofin wannan wuta, sai a ce mana wanda suke gadin wannan wuta sai su ce da su manzanni ba su zo muku ba, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, suna muku gargaɗin haɗuwa da wannan rana taku, shin ba su zo muku ba? Sai su ce ƙwarai kuwa tabbas sun zo mana, sai dai kalmar azaba ta tabbata ga mutane wanda suke kafirai. Saboda haka daga ƙarshe za a saka su a cikin wutar jahannam. Wannan shi ma yana nuna cewa Allah yana sake nuna musu nadama da ya kamata su yi wacce ba za ta amfane su ba a wannan rana ta alkiyama. Ta yanda aka ce musu mai gargaɗi bai zo musu ba, suka ƙi binsa, su tuna ya zo ko bai zo ba. Idan ma sun tuna sun yi nadama ba za ta amfane su. Sai suka ce law kunna nasma'u aw na'qilu, da mun kasance muna jin magana wacce za ta amfane mu, mun ji din, amma magana da za ka ji ta amfane ka ba wai ka ji ta wuce ta nan ba. Akwai magana da za ta zama ba ta da amfani wacce ka ji ta, ka ji ta ta bi ta nan ta fita ta nan, ta ba ta da amfani. Suna nufin law kunna nasma'u, da mun kasance muna ji na fahimta da kuma jin da zai amfanar da mu, aw na aqili, da muna da hankali, ma kunna ji ashabi sa'ir, da ba mu kasance daga cikin ma'abota 'yan wutar sa'ir ba a wannan rana. To shine abin da suka faɗa. Suka ce da hankulanmu suna da amfani, da muna ji, da mun saurari abin da Allah ya saukar mana na gaskiya, to lallai da ba mu kasance kanmu daga cikin kafirai wanda suka kafircewa Allah ba, da ba mu ruɗu ba. Sannan kuma sai dai a yau kuma nadama ba za ta mana amfani ba. Wannan manzannin da suka zo da saƙon da suka kawo na Allah bai mana amfani ba. Sannan kuma hankalinmu bai mana amfani ba a wannan rana ko kuma a rayuwar duniya da Allah ya rayar da mu. Fa'tarafu bi zambihim fasuhqan li ashabi sa'ir. Allah ya ce za su yi ikirari da zunubinsu, nisa ya tabbata ga ma'abota wutar sa'ir a wannan rana. Hadisi ya tabbata, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulu ahadun nar illa wa huwa ya'lamu anna an-nara awla bihi min al-janna. Ba wani ɗaya daga cikin mutane Da zai shiga wuta face sai ya san cewa wuta ita tafi cancanta da shi ma fiye da, ma'ana ita wutar tafi cancanta da shi fiye da aljanna. Wannan shine adalcin Allah. Duk wanda kaga ya shiga wuta, ya tabbatar da cewa dama abin da ya cancance shi kenan, bai cancanta ya shiga aljanna ba. To shine fa'tarafu bi zambihim din. Za su yi ikirari su tabbatar da zunubansu da kansu, sun tabbatar da sun yi sako, sun yi kuskure. To sai a ce fasuhqan li ashabi sa'ir, ya nisanta rahama Allah da gafararsa ga wanda suke ma'abotar sa'ir. An nesanta su daga samun hutu da aljanna da rahama ta wannan rana. To shi yasa a wannan hadisi manzo Allah ya ce ba wani ɗaya da zaka ga ya shiga wuta daga cikin ƴan wuta face sai da ya san cewa wannan wuta ita ta cancance shi fiye da aljanna. Shine fa atarafu bi zambihim fasuhqan li ashabi sa'ir. Saboda haka wannan ba ƙaramin ayoyi ne wanda suke masu ban tsoro ba, da kuma mai ɗan adam ya shiga taitayinsa a lokacin da yake rayuwar duniya. Rayuwa a nan ake gyara halaye kuma a tuba zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Tun kan lokacin da mutuwa za ta ɗauke ka ko a tashi alƙiyama, ka dubi dai waɗannan bayi, za a ce musu mai gargaɗi bai zo muku ba ne? Annabi bai zo muku ba da saƙon da Allah ya turo, wanda in kuka bi za ku samu rabauta a rayuwarku ta duniya, sannan kuma za a tsare ku daga shiga wuta? Su ce ya zo tabbas, amma ba mu guma, mun yi girman kai, mun yi buris, mun ƙi bin saƙon Allah har zuwa yau da aka tashi alƙiyama, nadama da ba za ta amfani ba a wannan lokaci. Wanda yake nuna maka ita rayuwar duniya ba komai bace idan da kana hangen abin da zai faru a ranar lahira. Irin wannan tsarewa da Allah zai maka da tutsiye ka da Allah zai yi a wannan rana, in kana tuna wannan da ka rage wasu abubuwa kai dan adam, da ka ji tsoron Allah, ka gyara halayenka. Saboda Allah za a sa a tambaye ka a ce alam ya atikum nazir, mai gargaɗi bai zo ma ba? Allah ya yanke hujjarka, ya yanke uzurinka, ba wani uzuri da zaka ba wa Allah, Allah ya karɓa. Allah ya baka ji, waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya baka ji da gani da hankali, ko kwa gode wa Allah madaukin sarki ta hanyar mai bauta masa da wannan ni'imomi da ya muku, jin da ya baka, da ganin da ya baka, da hankalin da ya baka, duk baka yi amfani da su ba wajen gode wa Allah subhanahu wataala ta hanyar bauta masa yanda ya kamata, ta hanyar bauta masa yanda yake so. Sai Allah ya tambaye ka a cikin hadisi, maza Allah ya faɗa yake cewa ɗaya daga cikin mutane ba zai gushe ba, daga digan bawa ba zai gushe ba a ranar kiyama hatta yus'ala an arba'in, har sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. An umrihi fi ma afna, na farko kenan, akan shekarunsa cikin me ya tafiyar da su, shekarun da Allah ya bashi. Sai Allah ya tambayi bawa akan shekarun da Allah ya bashi, me ya tafiyar da su. Shekara 30 ko 50 da Allah ya baka, sai Allah ya tambaye ka, kowa sai ya amsa wannan tambayar a gaban Allah subhanahu wataala. Alam ya'tikum nazir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba a duniya? Allah bai turo muku manzo ba wanda ya isar da saƙon Allah subhanahu wataala? Na farko kenan. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambayi bawa akan shekarun da ya bashi, Sannan an shababihi, samartakarsa da Allah ya bashi akan me ya tafiyar da ita. Allah ya baka samartaka da shekaru wanda ya kamata a ce ka gyara halayenka, amma baka yi ba, ka butulcewa Allah, ka saba Allah subhanahu wataala, har lokacin da za a tashe ka a ce alam ya'tikum nazir, bai gargaɗi bai zo muku ba. Qalu bala qad ja'ana naziru, za su ce tabbas mai gargaɗi ya zo mana, fa kazzabna, muka ƙaryata, wa qulna ma nazzala Allahu min shay, muka ce ba abin da Allah ya saukar na saƙo da ayoyi. To a nan Allah maɗaukin sarki ya tabbatar cewa za su yi itirafi da zunubinsu, za su tabbatar da cewa su masu saƙo ne, ba su ba Allah ba a wannan lokaci. Fasuqan li ashabi sa'ir, sai Allah ya ce
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa innal ladzina yakhshawna rabbahum, haƙiƙa waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu bil gaibi, a sirrance, ma'ana lokacin da yake a sirrance, ko Allah yana ganin su ko baya ganin su, sun ji tsoron ubangijinsu, shine muraqaba. Ka bauta wa Allah, fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta Allah kaman kana ganin sa, an baka ganin sa shi yana ganin ka. To shine innal ladzina yakhshawna rabbahum, haƙiƙa waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu bil gaibi, a sirrance, lahum maghfiratun, suna da gafara, wa ajrun kabir, da kuma lada wanda yake mai girma. Wa sirru qawlakum, Allah ya ce ku sirranta zantukanku, a wajharu bihi, ko ku bayyana su, innahu alimun bi zati sudur, hakika shi Allah masani ne ga abin da yake zatin kiraza, abin da yake cikin zukatanku Allah ya sani, ko kun bayyana ko ba ku bayyana ba Allah ya sani. Ala ya alamu man khalaqa, ashe ba zai iya sanin wanda ya halitta ba, wanda ya halitta shine abin da aka tambaya. Ala ya alamu man khalaqa, shin wanda ya halittu bai san abin da ya halitta ba? Wa huwa al-latiful khabir, alhalin shi mai tausasawa ne kuma mai ba da labari. Huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan, Allah ce shine wanda ya sanya muku ƙasa horariya, aka hore muku ita. Famshu fi manakibiha, Allah ya ce ku yi tafiya a cikin abin da yake ɓangarorinta, ɓangarorin abin da ya shafi ƙasa, daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa, daga wannan gari zuwa wannan gari. Wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikinsa shi Allah subhanahu wa ta'ala, arzikin da ya hore muku. Wa ilaihin nushur, kuma tashi zuwa gare shi yake. Bayan an yi rayuwa an mutu, to za a tashi kuma domin hisabi. A cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari akan wanda ya ji tsoron haɗuwa da shi, kuma ya tabbatar da cewa zai haɗu da Allah, Allah zai tsaye da shi a gabansa. Allah ya faɗa a cikin wata aya, Allah yake cewa fa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa. Wanda ya ji tsoron Ubangijinka, ya ji kuma mai kafa maqama rabbi, ya ji tsoron haɗuwa da ubangijinsa, wa nahaa nafsa 'anil hawa, ya hana ransa game da son zuciya, Na rayuwa da saƙo da sauransu, duk ya control ɗin zuciyarsa. Fa innal jannata hiya al-ma'wa. To aljanna ita ce makoma a gare shi irin wannan. Saboda haka ana aka ce Allah yana ba da labarin wanda ya ji tsoron, ya dinga jin tsoron saba masa a lokacin da yake gaibi, ma'ana lokacin da ba mutane tsakanin shi da ubangijinsa, duk da haka bai saba masa. To saboda haka kuma ya kame daga saƙo, ya dinga biyayya Allah ta yanda ba wanda yake ganinsa daga cikin mutane sai Allah kaɗai. To a waɗannan mutane suna da gafara da lada mai girma, kuma Allah maɗaukin sarki zai kankare musu zunubansu ya sakanka musu bisawabil jazil, da lada wanda yake gwaggwaba, ita ce aljanna. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Waɗanda suka yi kyakkyawan aiki a duniya suna da me ma'ana mafi kyau shine wanda ya kyautata aiki a duniya, to suna da aljanna, ita ce husna din, wa ziyada, da kuma ƙarin ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata cikin sahihain, maza Allah yake cewa mutane guda bakwai Allah zai sanya su a cikin inuwar al'arshinsa ranar da ba wata inuwa sai tasa a cikin wannan a ranar alƙiyama, saboda tsanani ranar da aka ce za a sauko da rana ƙasa-ƙasa mil 1 tana ta farfasa ƙwaƙwalen bayi. To dukkanin mutane rana tana ta farfasa ƙwaƙwalwarsu, mutane guda bakwai Allah zai sanya su a cikin inuwarsa ranar da ba wata inuwa sai ta Allah wannan rana. Daga ciki sai aka ambaci mutumin da mace ma'abociya dukiya da kyau ta kirawo shi ya yi zina da ita, to amma ya ce yana jin Allah duk da me ya samu dama ba mai ganinsa, kamar kissan mutanen can da aka faɗa a cikin Riyadus Salihin. An kawo kissan mutane guda uku wanda bayan sun yi tafiya, wasu mutane da suka fita domin yin tafiya zuwa wani gari, suna cikin tafiya bayan sun dawo sai dare ya riske su a hanya. To da ya riske su a hanya suka ce bari mu shiga cikin wannan kogon mu dan fake zuwa safiya ma karasa cikin gari. To suna shiga cikin wannan kogo sai Allah ya turo wani katon dutse ya gangaro sai ya rufe su a cikin wannan kogo. Saboda haka hankalinsu ya tashi a daidai wannan lokaci, kowanne ɗaya daga cikinsu hankalinsu ya tashi, suka ce to lallai yau mun shiga tsaka mai wuya, ba abin da zai fitar da mu daga cikin wannan rami na kogo sai dai kowa ya aiki ya yi tawassali da aikinsa na ƙwarai da ya taɓa yi, wataƙila Allah ya sa mu fita daga ciki. Ɗaya daga cikinsu sai yake cewa ya Allah, na kasance muhallin shahid ya kasance ya ɗauki 'yan aiki di ya biya su haƙƙinsu, in ban da mutum guda ɗaya bai biya shi ba sai ya tafiyarsa, shi kaɗai ne haƙƙinsa bai ba shi ba. Sai bayan wani shekaru shekaru masu yawa sai ya dawo ya ce ya kai bawan Allah, za ka iya tunanin shekara kaza da kaza ne maka kwadago aiki baka biya ni haƙƙina ba? Sai ya tuna shi ya ce eh, zan iya tuna ka. To sai ya ce ba na haƙƙina, kamar misali yanzu a ce 2,000 ko 3,000 shine haƙƙin sa da yayi na aikin yini. To maimakon ya bashi wannan kuɗin, ashe da ya tafi kuɗin nasa saboda amanan mutanen da sai ya je ya soya akuya. Da ya soya akuya sai ta dinga haihuwa, sai aka samu garken awaki, sai ya ƙaro da tinkiya, aka samu garken tinkiya, ƙaro da shanu, garken shanu, raƙuma, har da bayi. Wannan asalin kuɗinsa shi ya yi ta juyawa, ya ta juyawa, ya ta juya, aka samu kuɗi masu yawa. Saboda haka sai ya ce to wancan garken tumakin da kake gani da awaki da kuma sauran bayi da duk dukiya, ka je ka kora, dukiya ka ce gaba ɗaya. Sai ya kora ko guda ɗaya bai ban masa ba. A farko abin ya bashi mamaki, ya ce kakkai min iskili mana. Ya ce ba iskili nake ma ba, dukiya ka ce, ka kora kai tafiyar ka. Ya kora ya tafiyarsa ba abin da ya bari na wannan dukiya. To sai ya ce ya Allah, ina yi wannan dan neman yarda ka ne, Allah ka fitar da mu daga cikin wannan yanayi da muke ciki. Sai wannan dutse ya kauce gefe, suna hango waje amma kuma ba za su iya fita ba. To sai ɗaya kuma ya ce ya Allah, na kasance ina da iyaye guda biyu wanda ba na fara ba kowa abinci daga ‘ya'yana ko matana har sai na fara ba su. Wata rana na fita nemo abincin da zan ba iyayena har na dare a hanya, kafin na dawo sun yi bacci. Madarar da na samo sai na dawo sai na gansu sun yi bacci. To sai ga yara a ƙarƙashina suna ta kuka da mata suna jin yunwa, na hana su. Na ce ba zan fara ba su ba sai iyayena sun sha sun ƙoshi.
Sannan daga baya yana ba su. ‘Ya'yan suka gaji da kuka suka yi bacci, mata suka yi bacci. Bayan ya tsaya da wannan ƙwaryar nona a hannunsa, bai zauna ba, bai ajiye ta ba, ya tsaya a kansa har sai da suka farka da asuba. Ya ɗauki nonon ya ba su, suka sha suka ƙoshi, sannan ya ba sauran iyalansa. Ya ce, ya Allah, wannan biyayya da nake wa iyayena in dan kai nake yi, Allah ka fitar da mu daga cikin wannan yanayi da muke ciki na tsanani. Sai dutse ya kauce gefe, amma ba za su iya fita ba, suna hanko waje. Na ƙarshen muhalli shahid wanda muke magana a kansa shine mutumin da yana da dukiya da kuɗi, sai wata ‘yar uwarsa ta zo tana neman sadaka, sun shiga tsananin rayuwa da talauci, ba abinci, ba mai taimakonta. Ta zo ta ce, ya kai bawan Allah, ka taimaka mana, muna cikin tsanani, ka bani abinci ko abin da zan sai abinci. Sai yake cewa ba zai taimaka mata ba, ba zai aikin banza ba, har sai ya yi zina da ita, in dai tana so ya taimaka mata. Sai ta ji tsoro, bata zo, bata yadda ba, ta tafiyarta. Bayan wasu lokuta tsanani ya ƙara tsananta, tsanani, tsanani, tsanani ya tsananta, ta sake dawowa ta ce ta yadda, bayan da za ta yi duk abin da yake so ya yi, in dai zai bata abinci da kuɗin da za a ci abinci, to ta zo kawai ta ba shi kanta. Saboda haka suka shiga cikin gida, ya kukkulle ƙofofi da taga gaba ɗaya ko ina. Bayan ya yi niyyar kusantar ta, sai ta ce, ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kada ka sanya zobe ba a mahallinsa. Saboda haka sai tsoron Allah ya kama shi a daidai wannan lokaci, ya fasa wannan zinan. Kuɗin da ya bata da abincin da ya bata, ya ce ki je na ban miki saboda Allah. Wannan hatsarin da ya tsallake, ya ce ya Allah, in na yi wannan dan neman yardarka ne, Allah fitar da mu daga cikin wannan kogon dutse da muke ciki. Take nan dutse ya kauce, suka fita, suka tafiye su. Me yake nuna wannan hatsari ne? Kuma daga cikin mutane guda bakwai ɗin nan wanda Allah zai sanya su a cikin al'arshinsa ta ranar alƙiyama, akwai irin wannan wanda mace mai kyau da dukiya da kuɗi da nasaba ta kirawo shi, komai da komai tana da shi, amma kuma ya ji tsoron Allah, bai saba wa Allah ba, saboda Allah yake hange, yana ganin girman Allah a zuciyarsa fiye da komai na duniya. Ba abin da zai ruɗe shi na duniya, abin da yake hange, in mutane ba sa ganin sa, Allah yana ganin sa. To shine abin da ya duba shi ma, ka ji tsoron Allah madaukin sarki. Shi yasa aka ce innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, hakika waɗanda suka ji tsoron ubangijinsa a sirrance, kamar shi wancan ɗin da ya so zai yi zinan ma da ita, ba wanda ya sani sai Allah. To amma saboda ta tuna masa Allah, ka tuna Allah yana ganin mu, in kai baka gani, sai ya fasa. Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. To irin waɗannan suna da lada daga ubangijinsu da kuma lada mai girma. Suna da wannan gafara daga wajen ubangijinsu da kuma lada mai girma. Hadisi ya tabbata, hadisin Sabit daga Anas dan Malik, yake cewa ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, mun kasance muna wajenka, muna halin da muke na tsoron Allah da shiga taitayi da sauransu. To amma an muka fita daga wajenka, sai yanayinmu ya canja, sai mu dan samu sassaucin wannan tsoron Allah, sai ya dan ragu. To sai mazala ya ce, ya Allah Ubangiji yake kasancewa to a zukatanku, kuna jin tsoron Allah ko da bayan kun tafi daga wajen na ko ku a'a? Sai suka ce eh, muna jin tsoron Allah, muna jin Allah shine Ubangijinmu a sirrance ko a bayyane. Abin da ya ce musu kenan. Sai ya ce to ai wannan ba munafunci ba, wannan ba laifi ba ne, wannan ba wani abu ba ne. In dai kana jin Allah shine Ubangijinka kuma Allah yana tare da kai, ko kana a sirrance ko a bayyane, to saboda haka wannan ba wata matsala bace. Shi yasa wata aya Allah yake cewa yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum iz yubaytuna ma la yarda min alqawl. Suna koye mutane wajen yin sako, amma ba sa koye Allah, alhalin yana tare da su shi Allah, da iliminsa da jinsa da ganinsa. Lokacin da suka kwana da niyyar abin da za su aikata, tun kan su aikata, Allah ya sani. Idan kana ɓoye mutane amma ba ka ɓoye Allah, an yi ba a yi. Kana jin tsoron mutane kasu ganka kana abu, amma ba ka jin tsoron Allah ya ganka, ba ka jin tsoron Allah ko kunya Allah, to wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Ya kamata ka ji cewa Allah yana ganin ka in za ka yi sabo, ko da mutane ba sa ganin ka. To sai mutum ya zauna lafiya. Ita kullaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk yanda ka kasance, duk inda ka kasance a ko ina, tuna Allah, ka ji tsoronsa, ko ana ganin ka ko ba a ganin ka. To shine innal ladzina yakshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun Wa ajrun kabir. Wa asiru qawlakum aw jaharu bihi. Allah ya ce ku sirranta zantukan ko ku bayyana shi, Allah ya sani. Innahu alimun bi zati sudur, domin shi Allah masani ne da abin da yake cikin kiraza, abin da yake cikin zukatan bayi, duk abin da zuciya ta ɗarsa da abin da zuciya ta ɓoye Allah ya sani. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Shin wanda ya halitta bai san abin da ya halitta ba? Ana nufin ala ya'lamu al-khaliqu wa qila ma'anahu ala ya'lamu Allahu makhluqatihi. Shin ana nufin Allah wai bai san halittunsa ba ne? Allah ya halitta kuma a ce bai sani ba, bai san halittarsa ba, kaga ba zai sani ba, ma'ana ba zai taɓa yiwa hakan ba. Wa huwa al-latiful khabir. Allah shi mai tausasawa ne kuma mai ba da labari akan abin da bayi suka aikata idan suka haɗu da Allah maɗaukin sarki a ranar lahira. To a nan ana ba da labarin cewa shi Allah maɗaukin sarki ya san duk abin da bayi suka aikata, kuma ya tuna musu ni'imar da ya yi musu ta halitta da kuma hore musu ƙasa da ya wacce za su iya komai a ƙarƙashinta ko a saman wannan ƙasa ɗin. Ya sanya ta wacce take ba ta motsi, aka tabbatar da ita. Ba za a ce wata ran ƙasa tana girgiza ba ko kuma a ce ta rubta ko makamancin haka. Sannan aka sanya duwatsu a cikin wannan ƙasa, wannan duwatsun suka kafe wannan ƙasa ɗin. Sannan aka ɓuɓɓugar a cikin wannan ƙasa abin da yake idanuwar ruwa, suna amfani da ruwan. Sannan aka hore musu hanyoyi wanda za su bi. To sai aka ce da Allah ya musu waɗannan abubuwa su tuna wannan, ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha. Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa a hore, wanda ya hore muku ita, dan haka ku yi tafiya a cikin ɓangarorinta na wannan ƙasa. Ai ana nufin ku yi tafiya duk inda kuke so a ɓangarorin ƙasa, ku je nan, ku je nan, duk inda kuke so, daga ƙasa zuwa ƙasa, daga gari zuwa ƙasa, domin yin kasuwanci, domin yin aiki, domin duk abin da za ku yi. Allah ya hore muku wannan, ku je ku yi. Domin me? Wa'alamu anna sa'ayakum la yajiddi alaikum shay'an illa an ma'ana an yassirahu Allah alaikum. Kusan cewa duk wani ƙoƙari da za ku yi a rayuwa ko wani aiki da za ku yi ba zai taɓa amfana da ku ba sai in Allah ya hore muku wannan aikin. Shine zai iya amfanar da ku kai aikin da zai amfane ka ɗin. Duk abin da ka so ka yi, in Allah bai shiga cikin lamarin ba, ba za ka iya shi ba. To shine wallazi ja'ala lakum al-arda zalulan, shine wanda ya sanya muku ƙasa a hore, aka hore muku ita, famshu fi manakibiha. Da haka ku yi tafiya a cikin ɓangarorinta duk inda kuke so. Wa kulu min rizqihi, ku ci ga ma'ana ku ci daga abin da yake arzikinsa, shi Allah madaukakin sarki. Shi yasa hadisi ya tabbata, hadisin Umar bin Khattab radiyallahu an yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa law annakum ma'ana tatawakkaluna ala Allah haka tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayra taghsu ma'ana tagudu kimasan wa taruhu bitanan. Hadisin Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Wanda wannan hadisi manzo Allah yake cewa da za ku dogara ga Allah hakikanin dogaro na gaskiya, to lalle tabbas da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Da sassafe tsuntsu zai fita empty, cikinsa yana jin yunwa, makhmasa shine shimasan ɗin cikinsa ba komai, bai san inda zai samu ba, bai san inda zai dosa ba, haka zai fito kawai ya dogara ga Allah, ya fito ya bazama, ya je ya samu kuma da yamma ya dawo biɗanan cikinsa a ƙoshe, har ya rago abin da zai ba ‘ya'yansa a bakinsu, ya rago ya dinga sanya musu a cikin bakinsu yana basu. Wanda sai yake nuna maka cewa ana nuna allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha, ayi aiki kenan. Ba a zama a ce ai an dogara Allah madaukakin sarki zai azarta mutum ba tare da aiki ba. Dole sai an motsa, an sha wahala, an yi aiki, sai Allah ya shiga cikin lamar. Idan ka dogara ga Allah kuma ka fita nema, to sai Allah ya shiga cikin lamarin ya baka abin da kake nema. Faftagu inda Allahi rizqa wa abuduhu washkuru la. Ku nemi arziki a wajen Allah, Ku bauta masa, ku gode masa. Duk wanda ya dogara ga Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa, zai azurta shi ta inda baya tsammani, ta inda baya zato. To shine ana ake nufi huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Kuma tashi zuwa gare shi yake bayan an mutu. To Allah shi zai tashi bayi a ranar alkiyama domin yi musu hisabi. Mun karanta ayoyi da suke magana akan wannan a tashin da za a yi ko busa da za a yi bayan dukkan bayi sun mutu a ranar alkiyama. To akwai ranar da za a yi busa ta biyu wacce dukkan mai rai wanda ya mutu zai tashi domin kuma hisabi. To shine abin da ake nufi wa kulu min rizqihi wa ilaihi nushur. Sai Allah ya ci gaba da cewa
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير؟ ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير؟ أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Na'am. Allah ya ci gaba da cewa a amintum man fis sama'i an yaksifa bikumul arda, shin kun aminta da wannan wanda yake a cikin sama, an yaksifa bikumul arda, da ya shafe ku ko ya kifar da ku a cikin ƙasa? Kun aminta ba zai iya hakan ba? Shine abin da ake nufi. A amintum, shin yanzu kun aminta man fis samawati, man fis sama'i kai, wanda yake cikin sama, an yaksifa bikumul arda, ba zai iya kifar da ku a cikin ƙasa ba? Fa iza hiya tamur, a lokacin da take girgiza, lokacin da ta girgiza. Ko da Allah yake cewa a cikin wasu ayoyin Allah madaukakin sarki, bayan an ce iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Allah ya ce idan aka girgiza ƙasa girgizawa, za a girgiza ta, a tone ta, a baje ta gaba ɗaya. Wa akhrajatil ardu asqalaha, ƙasa za ta fitar da abin da yake nauyaye nauyayenta, duk abin da yake cikinta za ta amayar da shi na daga bayi da suka mutu, matattu, gawawwaki da duk wani abin da yake ajiya ta Allah, arziki kenan, ma'adanai gaba ɗaya za ta amayar da su. Wa qala al insanu ma laha, a wannan lokaci dan adam zai ce me ya samu ƙasa ne, me yake damunta? Yawma izin tuhaddisu akhbaraha, ranar da ƙasa za ta ba da labarurrukanta, duk abin da aka yi a bayanta da aka taka sai ta ba da labari. Duk abin da ɗan adam ya aikata, wanda lokacin da kake takawa a ƙasa kana zuwa waje kaza, za ta ba da shaida. Al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Allah ya ce ranar da za mu rufe bakunansu, hannayensu da bakun, ma'ana hannayensu da kafafuwansu, wa tukallimuna aydihim ko wa arjuluhum, hannayensu da kafafuwansu za su yi magana a wannan lokaci. Hannu zai ce na yi kaza, na yi kaza, na ɗauki kaza, na ɗauki kaza, ko na yi abu kaza na saƙo. Kafa za ta ce na taka na je waje kaza na saƙo. Su za su ba da shaida. To da haka shine a nan aka ce a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikumul arda, shin kun aminta wanda yake cikin saman nan ba zai iya rubtar da ku a cikin ƙasa ba, ko ya shafe ku a cikin ƙasa? Fa iza hiya tamur, a lokacin da take girgiza. Wanda sai yake tabbatar maka da cewa Allah yana cikin sama kenan, yana sama. Shi a ce man fis sama'i, wanda yake cikin sama. Kaga an tabbatar da cewa Allah yana sama, zatin Allah yana sama, iliminsa kuma yana ko ina, da ikonsa da ganinsa da jinsa duk ya yalauci ko ina. To shine man fis sama'i.
Am amintum man fis sama'i an yursila alaikum hasiba, ko kuma kun aminta ga wannan wanda yake cikin sama ba zai aiko a gare ku hasiba ba, shine iska wacce take ta guguwa, iska wacce take a tare da ita akwai tsakuyoyi, tsakuwa tsakuwa tsakuwa, shine hasiba, iskar da take gauraye da tsakuwa. To kun aminta wannan, ko kuma kun aminta wannan da yake cikin sama ba zai aiko muku da iska wacce take ta guguwa ba a gare ku? Fasata'lamuna kaifa nazir. Allah ya ce da sannu za ku san menene gargaɗi na wanda ne muku. Walaqad kazzaba allazina min qablihim. Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suka gabace su sun ƙaryata. Fa kaifa kana nakir, ta yaya gargaɗi na ya kasance, ko ta yaya inkari na da ni a gare su ya kasance? Inkarin da Allah ya musu ta hanyar me azabtar da su da kama su da turo musu hukuma. Ba za su ɗauki darasi ba? Afalam yasiru fil ardi fayanzuru, ko kaifa ne mana kaifa banaina ha a can da aka ce afalam yanzuru ila afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Shin ba za su yi tafiya a cikin ƙasa ba su duba su ga yaya ƙarshen maƙaryata ya kasance, irin azabtar da su da aka yi, azabar da Allah da ya musu. Wasu sun zama faja'alahum ka asfin ma'kul, aka sanya su suka zama kaman karmami wanda aka cinye, karma kaman misali abincin da aka zuba wa dabbobi wanda suka cinye suka tattaka shi, haka suka zamto fa asbahu la yura illa masakin, suka waye gari ba a ganin su sai dai kufe ɗinsu, kufai na gidansu, abin da yake gurbin da suka taɓa rayuwa shi za a ce ga inda su wanda suka yi rayuwa. Fa asbahu la yura illa masakinuhum kazalika najzil qawmal mujrimin. Kamar haka ne Allah yake sakan kawo mujrimai masu sako. To a nan shine Allah ya ce walaqad kazzaba allazina min qablihim, hakika waɗanda suka gabace su sun ƙaryata. Fa kaifa kana nakir, yaya inkari na a gare su ya kasance ta hanyar me yi musu azaba. Allah sai buga misali ga mai hankali da tunani, ko wannan ya ishe ka ka gane Allah ɗaya ne, kuma ka gane Allah yana da iko. Awalam yarau ila tsairi fawqahum safatin wa yaqbid. Allah ya ce shin ba za su yi duba zuwa ga tsuntsu ba da yake a saman su, fawqahum a saman su, safatin yana baza fuka-fukansa, yana buɗe fuka-fukansa, wa yaqbidin sannan yana rintse su, yana riƙe su. Sai aka ce ma yumsikuhunna illa Rahman, ba wanda yake riƙe wannan tsuntsun sai Allah ar-Rahman, lokacin da ya riƙe fuka-fukan da yake baza su, da yake rufe su, da yake buɗe su. In ya rufe din baya faɗuwa, wa ya riƙe shi? Ar-Rahman, Allah ar-Rahman. Wannan ya ishe ka ka zamto ka ɗauki aya akan. Awalam yarau ila tsairi fawqahum, Allah ya ce shin ba za su yi duba zuwa ga tsuntsun da yake a saman su ba, safatin yana buɗe fuka-fukansa, wa yaqbidin sannan yana rufe su, yana buɗewa yana rufewa, yana buɗewa yana rufewa, yana tafiya. Ma yumsikuhunna illa Rahman, ba wanda ya riƙe su waɗannan tsuntsayen illa Rahman, sai Allah ar-Rahman, baya faɗuwa. Innahu bi kulli shay'in basir, hakika shi Allah mai gani ne ga dukkan komai. Duk abin da bayi suke aikatawa Allah yana gani. Sai dai me a yi wa mutum talala a ƙyale shi, ba wai don ka gagar Allah ba ne. Duk saƙon da kake Allah yana gani, yana ji, yana gani, da saninsa kake. Ana ɗaga ma ƙafa ne. Wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce zan jinkirta musu domin shiri na mai ƙarfi ne, har sai lokacin da Allah ya nufin kama ka, ƙarshen ka ya zo, shikenan sai ka tafi a danƙe ka, a kama ka, a azabtar da kai. A cikin waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin sarki dai har yanzu dai ya ƙara nuna mana tausasawarsa da rahamarsa ga halittunsa, ta yanda yake da iko akan yi musu azaba dalilin mai kafircinsu da kuma kafircewa wasu abubuwa da suka yi da Allah ya musu, da kuma kafircewa da suka yi wajen bauta masa, suka bauta waninsa. To sai Allah ya tuna maka a nan. Amma duk da haka Allah mai juriya ne, Allah mai kau da kai ne, Allah mai ɗaga ƙafa ne, mai jinkirtawa ne, baya gaggauta azabtar da mutane har sai ya yi musu jinkiri, ya turo musu duk abin da za a nuna musu Wataƙila za su hankalta, su hankalta. Allah baya saurin kama mutum a farko, a karan farko, sai an nuna maka hanyoyi da abubuwa, a turo ma annaba su gaya maka aljanna da wuta, sannan su a ba su mu'jizoji wanda za su karfafe su, a nuna abubuwa kala kala. Walau yu'akizu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala bahriha min dabbatin walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Allah ya ce da za a kama mutane da duk abin da suke aikatawa, to ba abin da zai saura a bayan ƙasa na daga wata dabba, ba abin da zai saura. Sai dai walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Allah yana jinkirta musu ne zuwa wani ajali abin ambato. Fa iza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Idan ajalin su ya zo, to Allah ya kasance game da bayansa mai gani ne duk abin da suke aikatawa. Wannan yake nuna maka cewa hadisin Nana Aisha zai fassara maka wannan aya. Ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa ya ma'aikin Allah, game da hisabi. Annabi ya ce ki ringa cewa Allahumma hasibna hisaban yasira, Allah kai mun hisabi, hisabi mai sauƙi a rana da kiyama. Sai aka ce to idan kana wannan addu'a din yana nuna cewa hisabi mai sauƙi shine za a maka hisabi mai sauƙi, za a rarrafa wasu abubuwan, ba za a bankaɗo komai ba. Manzo Allah ya ce da za a bankaɗo komai na ɗan adam, ba wanda zai sha, ba wanda zai sha. To shi yasa aka ce walau ya'kizullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Da za a kama mutane da duk abin da suke aikata, ba wanda zai saura daga cikin dukkanin halittu a bayan ƙasa. Zunubin su ya isa duk a halakar da su, a kifar da su, a gama da su. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Sai dai Allah yana jinkirta musu ne zuwa wani ajali abin ambato dan a ba su uzuri, watakila za su iya tuba, su dawo su gyara halayensu, su cika da kyau da imani. To shine manufar Allah. Wannan yake nuna maka tausasawa Allah da rahamarsa da kuma tausayinsa ga bayi. Inda ya so kana saba Allah za a kau da kai a lokaci ɗaya, ba amma Allah ba shine manufarsa ba. Ko wa rahamati wasi'at kulli shay, Allah ya ce rahamata ta yalwaci komai. Aka ce ita duniya law kanat duniya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma saka minha kafiran shi shurbat walau shurbata ma. Da duniya tana da matsayi a wajen Allah ko da kwatankwacin fuffuken sauro ne, to da kafiri makwarwar ruwa ba zai sha da tana da matsayi. Karkashin wannan da aka ce Ar-Rahmanur Rahim, mai rahama ne, rahama ta gabayya da kafiri da musulmi da mai biyayya da mai saƙo, kowa da dabba da mutane da aljanu shine Ar-Rahman, suna ƙarƙashin Ar-Rahman. Dabba za ta samu abinci ta ci, mutum zai samu ya ci, kafiri zai ci abinci, zai sha ruwa, zai yi komai da yake so a ƙarƙashin sunan Allah Ar-Rahman. Duk ake cin wannan albarkacin, da kafiri da nagari da wanda ba nagari ba, da duk suna cikin Ar-Rahman. Allah sai ga ya ba mai sako ma abinci, ya ba shi lafiya, ya yalwata masa, ya komai. Amma Ar-Rahim mai jin kan mu'minai ne a lahira. Wannan Rahim din rahama ta keɓanci mu'minai a lahira su kadai, banda kafirai. Amma a duniya kowa zai shiga ƙarƙashin wannan rahama ta Allah. Allah aka ce Allah yana da rahama guda 100, ya riƙe guda 99 a wajensa. Ƙwaya ɗaya aka jefo cikin duniya, a ƙarƙashin ta duk ake wannan tausayin juna ɗin. Uwa ta tausasa wa ɗanta, uba ya tausasa wa, uwa ta tausasa ɗanta kai, sannan uba ya tausasa ɗansa shi ma, dabba ta tausasa wa ɗanta, ba ta take shi, ko kaza ko dabba wacce take mai kofato ba ta take ɗanta, saboda waccan rahama guda ɗaya da Allah ya jefo cikin bayi. Guda 99 Allah ya riƙe ta a wajensu ga muminai, sai sun je za su gamu da ita a wannan rana ta lahira. To shine aka ce awalam yarau ila ɗayri fawqahum safatin wa yaqbidin ma yamsukuna illa Rahman innahu bi kulli shay'in basir. A cikin nan sai Allah ya ci gaba da cewa a amintum man fis sama'i an yaksifa bikum al-ardha fa idza hiya tamur. Aya farko kenan da makaranta. Shin kun aminta da wannan wanda yake cikin sama ba zai kifo muku da ƙasa ba, ma'ana ba zai ruftar da ku a cikin ƙasa ba, a kisfar da ku ta tsage ku faɗa ciki a shafe ku? Kun aminta da haka? Ba zai iya muku haka ba? Fahiya tamur, fa iza hiya tamur, a lokacin da take me take a lokacin da take iska take, ko kuma lokacin da take girgiza ita wannan ƙasa ɗin. To abinda aya take nufi shine Allah da ya so da ya tafiyar da wannan ƙasa, ya zo da wata da kuma al'ummar da suke cikinta duk gaba ɗaya, Allah da ya so da ya halakar da su, ya kawo waɗanda ba za su wanda kai ba za su saba masa ba, za su bauta masa. Tun man fi sama'i an yursila alaikum hasiba, ko kuma a'a kun aminta da wannan wanda yake cikin sama ba zai iya turo da iska wacce take mai tsanani a gare ku ba. Iska hasiba ita ce iskar da take mai ƙarfi, a tare da ita akwai ƙananan tsakuwoyi, guguwa kenan, da za ta taso duk ta baɗe ku, ta gauraye ku. Da aka ce rihun fiha azabun ali, iska ce wacce a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi, tudammiru kulla shay'in, tana rusa komai, bi amri rabbiha, da umarnin ubangijinta. Fa asbahu la yura illa masakin, sai suka waye gari ba a ganin su sai dai abin da yake gidajensu. To shine a amintum am amintum man fis sama'i an yaksifa bikum al-arda fa iza, ma'ana na farko a amintum man fis sama'i an yaksifa bikum al-arda, ya halatta kace amintum, amintum ko kuma am amintum. To shi ma'ana aka ce am amintum man fis sama'i an yursila alaikum hasiba fasata'lamuna kaifa nazir, da sannu za ku san yaya gargaɗina ya kasance da kuma uƙubata ta kasance, musamman ga wanda suka saba suka karyata. Walaqad kazzaba allazina min qablihim, Allah ya ce hakika waɗanda suka gabace su sun karyata, ma'ana ana nufin al'ummatai wanda suka gabace su sun karyata, da kuma a ƙarnannuka wanda suka wuce su ma mutanen da suka yi zamani a ciki sun karyata. Shine walaqad kazzaba allazina min qablihim fa kaifa kana nakir, yaya inkari na a gare su ya kasance da kuma uqubata da ni a gare su, wacce take uquba ce mai girma, mai tsanani, mai raɗaɗi, wacce Allah ya turo musu. Kamar misali fa amma adun fa uliku birihin sarsarin atiya, ko can da aka ce kuma fa kullan akhazna bi zambi fa minhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhazathu sayha wa minhum man kasana wa man khasafna bil arda wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. To shin me yasa ba za su yi wannan ba, ba za su duba ba zuwa ga wannan al'ummatan da suka karyata Allah, me ya haifar musu, wannan sakamako suka samu karyatawa da suka yi wa Allah? Kai ba za ka ɗauki darasi ba? Al'ummar da suka gabata an samu Fir'auna, Hamana, Qaruna, duk sun walaqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Da Haruna, ma'ana da Haruna wannan kai, da Qamana da Qaruna da Hamana da Fir'auna, gaba ɗayan su Annabi Musa ya je musu suka karyata, suka yi girman kai, amma ba su gagari Allah ba. Da Allah ya tashi azabtar da su, duk aka kifar da su, aka shafar da su, suka zama tarihi. Sai dai a cikin Alkur'ani ake karanta tarihin su yanzu, amma babu su. Duk wani mai girman kai da mulki da jiji da kai da isa da dukiya, an yi wanda ya fi shi, su ne waɗannan wanda suka wuce. To me yasa ba zai kalli aƙiba ɗinsu ba, sakamakon abin da suka samu da suka yi amfani da wannan damar da Allah ya ba su suka butulcewa Allah suka girman kai, me ya haifar musu? Walaqad kadzdzaba allazina min qablihim fa kaifa kana nakir. To sai Allah ya tuna wa bayinsa ni'ima, awalam yarau ila tsairi fawqahum, shin ba za su yi duba zuwa ga tsuntsaye ba da suke saman su, safatin wa yaqbid, suna buɗe fukafukan su sannan suna rufe su, suna buɗe fukafukai suna rufewa. Ma yumsikuhunna illa Rahman, ai ba wani abu da ya riƙe su daga cikin halittu face me Allah ar-Rahman, ikonsa ne ya riƙe su, suke iya buɗe fukafukan su sake su su rufe, su sake su su rufe su ba tare da sun faɗo ba. A ce dalilin rufe fukafukan an samu akasi sun faɗo. Ikon Allah da ƙudurarsa da ikonsa shi ya riƙe wannan tsuntsayen lokacin da suke a sama, kuna ganin su suna tafiya, za su riƙe ƙafafuwansu sannan su buɗe wannan fukafukan nasu su rufe su su buɗe su je duk inda suke so. Wannan ikon Allah ne. Wata aya Allah yake cewa awalam yarau ila tsairi musakhkharatin fi jawi samai ma yumsikuhunna illa Allah inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun, a cikin suratul Nahl. Allah ya ce shin ba za su yi duba zuwa ga tsuntsaye ba wanda aka horewa wannan tafiya din a cikin yanayi na sama, jawi sama kenan, yanayin sama. Ma yumsikuhunna illa Allah, Ana aka ce illallah, can kuma illar Rahman. Ba wanda ya riƙe su sai Allah. Inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun. Hakika a cikin hakan akwai ayoyi ga mutane wanda suke masu imani. Inda sun hankalta za su imani da hakan. Wannan ya ishe ka ka ji tsoron Allah, ka bauta wa Allah, ka gyara halayenka. Duk irin waɗannan ayoyi da Allah ya halitta aya ce ko kuma ayoyi ne da suke tunawa bayi cewa fa akwai mahalicci. Wa kullu mana wa fi kulli shay'in aya yadullu ala annahu wahidun. Aka ce a cikin duk abin da yake na halittun Allah aya ce, alama ce da take nuna maka Allah guda ɗaya ne. Kaman sama, kaman ƙasa, kaman halittu gaba ɗaya. Wannan alama ce da aya ce da take nuna ma Allah guda ɗaya ne. Ka ji tsoronsa, ka dawo zuwa gare shi, ka bauta masa. Wannan shine a taƙaice, lokaci ya riga ya cin mana, za mu dakata sai Allah ya kai mu za mu dora karatu. Kafin sannan akwai ɗaya daga cikin bawan Allah, Comrade Yusuf, wanda aka fi saninsa da Abba, mahaifinsa ya rasu yau. Muna fata Allah ya ji kansa. Bawan Allah ne wanda muke karatu da shi baya fashi. Duk majalisi da muke na karatu yana zuwa, ko da na kafin azumi, karatukan da muke yi na muhadara da ake ta ƙarshen wata da karatukan duk sati da muke zai faro tun daga Bamfai yake zuwa dan jin karatu. Wannan karatun ma tafsiri yana towa ya aji a yi da shi gaba ɗaya. To amma tun da na ga ya zo ya same ni ya ce mahaifinsa bai da lafiya, ya masa afuwa ba zai samu, shi yasa baya zuwa. Kuma yau Allah ya kaddara cewa mahaifin ya rasu. Wannan abin a yaba masa ne. Mutum ne wanda yake son addini. Shi wannan bawan Allah da mahaifinsa ya rasu yana son sunna, yana son Ahlus sunna, sannan yana son abin da yake addini ƙwarai da gaske. Saboda haka muna fata Allah ya ji mahaifinsa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Su rashin lafiya da ya kuma Allah ya sa kafara ne a gare shi, ya kankare masa zunubansa da dukkanin al'ummar musulmai da suka mutu. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Mutuwan ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen mu kuma mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan halin rayuwa na kunci da tsanani da muke ciki, Allah maɗaukin sarki, Allah ka mana ɗauki da taimako da gare ka bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Ibada ta azumi da sallah da addu'o'i da dukkan ibadu da muka gabatar a wannan wata mai albarka da wanda muke yi da wanda za mu yi a nan gaba, Allah karɓa mana. Allah karɓa mana, ka sanya mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta a wannan wata mai albarka, da iyayenmu da matanmu da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Sannan ka shiryar da mu, ka gyara halayenmu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.